Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Aminu J Town ya yi kaca-kaca da gwamnan Katsina Dikko Raɗɗa. Wata masoyiyar Amal Umar ta fashe da kuka yayin da ta yi ido biyu da jaruma Amal Umar. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. A yau muna ɗauke da rahoton yadda Aminu J Town ya yi kaca-kaca da gwamnan Katsina, inda ya faɗa masa gaskiya cikin rashin tsoro da kalamai tausasa. Kamar dai yadda kuka sani, tabbas jihar Katsina tana cikin sahun gaba-gaba wajen rashin zaman lafiya da jihar take ciki, inda 'yan bindiga suka hana ta zama lafiya da ɗauke-ɗauken mutane, wanda a arewa idan ana saka jihar da 'yan kidnapping suka saka ta a gaba, idan ka cire jihar Zamfara, to dole sai ka sa jihar Katsina da Sokoto da Kebbi a cikin garuruwan da suka hana mutane sukuni. Inda bayan rasuwar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ana gab da binne shugaban ƙasar, aka hangi gwamna Dikko Raɗɗa ya jiƙe jaƙab da gumi yana kuka cikin bidiyon jana'izar. Wanda wannan hoton ma na Dikko Raɗɗa ya karaɗe shafukan sada zumunta, ganin yadda gwamnan ya koma abin tausayi. Inda wasu ke cewa ko mahaifiyar gwamnan ce ta rasu, iyakar abin da zai yi kenan na jimami. Inda yanzu za ku ji kalaman Aminu J Town ga gwamnan Katsina, inda ya ce da a ce yadda ya nuna halin damuwa da kukan zuci a mutuwar Muhammadu Buhari, da a ce haka yake nuna damuwarsa idan aka ce ga wasu 'yan kidnapping can sun kama 'yan garinsa, da yanzu ba wannan maganar ake ba. A ce a gaban iyaye su yi zina da 'ya'yansu, a gaban 'ya'ya su yi zina da mahaifansu, me ya fi ƙazanta irin wannan? Haka zalika su kama mutum su karɓi kuɗin fansa, wasu bayan sun karɓa su saki, wasu kuma su karɓa su kashe su. Inda Aminu J Town ɗin ya ce ina ma irin wannan kukan da gwamnan ya yayin mutuwar Buharin, ina ma haka yake nuna damuwarsa akan idan 'yan kidnapping sun kama bayan Allah sun yi masu irin wannan abun, da yanzu ba wannan maganar ake ba. Ga kuma bidiyon da Aminu J Town ɗin ya martani ga gwamna Dikko Raɗɗan kafin rahoton namu na gaba na wata masoyiyar jaruma Amal Umar da ta fashe da kuka yayin da ta yi ido biyu da ita.
Wato yadda gwamnan Katsina Dikko Raɗɗa ya kuka a lokacin da ake jana'izar Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Idan da haka kake kuka a duk lokacin da aka taɓa wani talaka, ko ka ji cewa an yanka ko an kashe ko an sace wani talaka a jihar Katsina, wallahi da yanzu ƙarshen matsala da insecurity da ke jihar Katsina ya kawo. Yadda Dikko Raɗɗa yake kuka a lokacin da ake jana'izar Muhammadu Buhari, inda a duk lokacin da ya ji cewa yau an yanka ko an kashe wani iyalai ya je musu ta'aziyya, haka yake kuka, ko kuma irin kuka da baƙin cikin da ya ji a lokacin da ake binne Buhari na jimami, da haka kake jin jimami ko baƙin ciki ko jajantawa akan al'ummar jihar Katsina, da yanzu kun tsaya tsayin daka babu dare babu rana an kawo ƙarshen insecurity a jihar Katsina. Wannan abin da kai abu ne mai kyau na nuna tausayawa a matsayin Buhari na uban gidanka. Muna wa Buhari addu'an Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yafe mai kurakuran shi, Allah ya sa shi a aljannarsa. A wannan karan ma muna ƙara maimaitawa cewa duk abin da ya mana ta ɓangaren mu mun yafe masa, ko a lahira kar Allah ya sa mu yi hisabi tare da Buhari. Amma ina so ka sani, da ran Buhari, da raina, da ranka, da ran wanda yake tura wulbaro, da ran wa'annan mutanen ƙauyen da ake kashe su kuji ba a kashe komai ba, wallahi duka ɗaya ne a wajen Allah. Ran wanda ya fi wani mahimmanci shine mutumin da ya fi jin tsoron Allah. Don ana iya zuwa lahira mutanen da kuke musu kallon ba komai bane su a duniya, saboda kyakkyawan alaƙar da suke da shi da Ubangiji, ku ga sun fi ku matsayi a wajen Ubangiji. Yau saboda shi shugaban ƙasa ne ya mutu, mai gidanka ne yana da alaƙa da kai, a bainar jama'a kake kuka, kake nuna alhini da baƙin cikinka a fili. Amma ana kashe al'umma a jihar Katsina ba ku kai musu ziya. Kai, ku ji tsoron Allah fa, ku ji tsoron Allah. Wallahi akwai yawma tubular sara'i, ranar tonon asiri. Wallahi akwai ran da mutum zai ga uwarsa da uban shi ya gudu, akwai ran da mutum zai ga ɗansa da matarsa ya gudu, akwai ran da mutum zai ga kai wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Ku.
Kuna kuka saboda Buhari ya mutu, saboda shi ran shi ya fi ran sauran al'umma. Amma kullum ana kashe mutane, ana sace su, ba za mu taɓa gani kun nuna baƙin cikin ku akan haka ba. Allah kai mu lahira lafiya. Muhammadu Buhari kuma ya tafi, Allah ji kanshi, Allah gafarta mai. Amma ku sani, rai bai fi rai ba. Da ran Buhari da ran yaron da aka haifa yau, jariri, duka agun Allah rai ne, kuma an je lahira zai musu hisabi.
To wannan kenan, kun dai ji saƙon Aminu J Town ɗin da ya aika wa gwamnan Katsina. Inda a rahoton namu na gaba za mu kawo muku bidiyon yadda wata masoyiyar Amal Umar ta fashe da kuka yayin da ta yi ido biyu da jaruma Amal Umar ɗin, inda ta fashe da kukan daɗi ganin irin tarbar da jarumar ta yi mata. Tabbas wannan ba shine karon farko da jarumai da dama suke haɗuwa da irin wannan masoyan nasu daga nesa ba. Kai idan an ce maka ga daga inda mutum yake taho domin ya ga jarumi, kai ka yi mamaki ka ce anya mutum yana da hankali kuwa? Kuma lafiyar salau, kawai tsantsar soyayya ce muraran inda wasu suke nuna wa jaruman nasu. Inda wasu sukan yi sa'a jaruman su amshe su hannu biyu, wasu kuwa su yi rashin sa'a daga jaruman su ki nuna halin ko in kula a kansu. Wanda idan hakan ta faru, idan jaruman ba su karɓi masoyan nasu ba hannu biyu, su fara shan martani daga 'yan gari. Inda wasu kuma su ce Allah ya ƙara maganin mutum kenan. Inda ita dai Amal Umar ta karɓi masoyiyarta ta hannu biyu. Wallahi kai ka ce ‘yar uwarta ce, ta ja ta a jiki sosai. Ga kuma bidiyon, ku kalla.
A wata masoyiyar Amal Umar ce ta zo kafa da kafa, ta zo ta same ta a set ɗin Aliya da muke shooting yanzu haka. So ba maganar kaɗai bidiyo ba ne, mu kan mu daɗi muka ji wannan irin soyayya da aka nuna da ƙauna. Muna godiya, Ubangiji Allah ƙara ɗaukaka Hajiya Amaliya. Ke kuma da kika yi wannan ziyara kika nuna ƙauna ta domin Allah, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah kuma ya bakku wannan wallahi. To ai shi Amaliya, yanzu me zaki ce ga wannan baiwa Allah?
Ni ma kuka sai.
Okay, ita dai gashi wallahi da gaske. Allah sarki. To ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. A wata masoyiyar Amal Umar ce ta zo kafa da kafa, ta zo ta same ta a set ɗin Aliya da muke shooting yanzu haka. So ba maganar kaɗai bidiyo ba ne, mu kan mu daɗi muka ji wannan irin soyayya da aka nuna da ƙauna. Muna godiya, Ubangiji Allah ƙara ɗaukaka Hajiya Amaliya. Ke kuma da kika yi wannan ziyara kika nuna ƙauna ta domin Allah, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah kuma ya bakku wannan wallahi. To ai shi Amaliya, yanzu me zaki ce ga wannan baiwa Allah?
Ni ma kuka sai.
Okay, ita dai gashi wallahi da gaske. Allah sarki. To ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi. Me za ku ce akan abin da Aminu J Town ya faɗa wa gwamnan Katsina Dikko Raɗɗan da kuma abin da ya faru da jaruma Amal Umar ɗin, ganin yadda ta karɓi masoyiyarta ta hannu biyu? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.